Zara ta warke, tabbas Ishaq ba zai saurari Anisa ba. Why not ki mai da kula da Zara ta ɓangaren ki? Tabbas ta haka ne kawai kike da damar dawwamar da Zara a cikin hauka har gaba da abada. Ani kam ta samu ragamar juya zuciyar Ishaq duk ta yadda take so. Shekewa ta yi da dariya kafin ta bi bayan Dr. Rukayya, ka ce cilla ta ake da kifiya. Ƙarfe 4:20 cif suka sada Umma, Abba, kai har ma da su Anti Lubna zuwa cikin katafariyar asibitin bayan kiran da Daddy ya ma Abba ya sanar da shi komai game da Zara. Umma sosai take hawaye ganin duk rashin ji irin na Zara, ga ta flat ba ta iya salama kanta komai. Kai wallahi mai rai ba a bakin komai yake ba. Abba ma addu'a yake tofa mata, tabbas bayan numfashin da ke fita a jikin Zara, to fa za ka iya rantsewa cewar ba ta da rai. Gaba ɗaya an yi rolling head ɗinta with bandage, in ban da sexy eyes ɗinta da ke lumshe, eyelashes nata suna kwance kace an manna mata da ne da na kanti. A ɗakin babu wanda bai firgita da yanayin jikin na Zara ba. Kusan awa ɗaya suka ɗauka a wajen kafin Ishaq ya faɗo ɗakin. Kallo ɗaya zaka mashi ka tabbatar baya tattare da natsuwar shi. A bayan shi Sadiq ne dukkan sa hankalinsa akan Zara ya tafi. A hankali ya taka zuwa inda gadon nata yake, hannunta ya kamo ya twisting yatsunta da nashi. A hankali oily eyes ɗin suka soma zirarar da hawaye, sai yake jin kamar ita ma wannan Zaran tafiya za ta yi ta bar shi. Ɗora hannun nata yayi akan saitin inda zuciyar shi take harbawa da sauri da sauri. A hankali ya soma magana, "Zara, please kada ki tafi ki bar ni, ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba. Me yasa kike son bari na bayan kin dawo gare ni? Why Zara, why?" Wata irin rawa jikin shi ya soma kamar ana kaɗan mazari. Da sauri Sadiq da ke gefe ya ƙara so ya kama Ishaq yana ɗan bubbuga bayan shi, "Cool down man. Mana Ishaq, be a man please." Ishaq da ya jiyo yana kallon Sadiq, idanun shi sun canza kala, ya ce, "Ta yaya kake ganin zan iya saka ma raina natsuwa, Sadiq? Why, me yasa ko da yaushe kaddarar rabuwa da Zara ita ce abu mafi sauƙin kusanto ni? Me yasa, why?" Ya sake nanata masa Sadiq tambayar. Babu wanda Ishaq bai ba mu tausayi ba a wajen, ciki har da ni. A hankali ta sama murza yatsunta da ke cikin na Ishaq, abin da ya saka shi mai da attention ɗin shi gaba ɗaya akan ta kenan. Murza hannun take sosai kafin daga bisani ta fara buɗe idanuwa a hankali wanda suka kumbura sosai. Kafe Ishaq ɗin ta yi da kallo yayin da su Umma da su Anti Lubna duk suka matso da sauri. Kusan 2 minutes tana kallon Ishaq, sannan a hankali ta juya kallonta akan Abba. Ruwa shine kalmar da ta furta. Anti Hafsa ta ƙaraso da sauri ta riƙe hannunta wanda yake ɗaure da drip. "Zara," Anti Hafsa ta kira ta a hankali. Kallon antin ta yi sai kuma ta dafa kai da faɗin, "Kaina anti zai cire, ciwo yake, ki ɗaure min." Gaba ɗaya ɗakin hamdala suke. Ishaq kam hugging ɗin ta yi, bai ko ji nauyin su Umma ba. Sadiq ma a guje yayi waje kiran likita. Da sauri likitan ya faɗo ɗakin, shi ma ba ƙaramin mamaki ya sha ba ganin Zara ta farka cikin lokacin, abin da ba su yi zato ko tsammani ba. Ƙarasawa ya yi inda suke a hankali ya dafa kafaɗar Ishaq da faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, anything will be fine insha Allah." Shi dai Ishaq gani yake kamar daga ya matsa wani abu kan iya samun Zaran shi, don haka an ne a bar sai kamar zai sake haifo ta. A gefe guda yana jin tamkar ya cire ciwon da ke jikin Zara ya maida a nashi jikin. Allurai likitan ya sake yi mata wanda ta saka ba ta wani ɗan lokaci ba ta fara bacci. Sai gab da magariba Dr. Rukayya ta shigo asibitin, bayan ta Dr. Aisha ce, da sallama suka kutsa kansu ɗakin da yake cike tab da jama'a. Umma ta saki murmushi tana masa sannu da zuwa. Ita ma Dr. Rukayya murmushi take, ta juya tana kallon Aisha wadda gaba ɗaya ta mai da hankalinta akan Zara da ke kwance tana kwasar baccinta. Taɓa ta Rukayya dai, don haka ta juya a ɗan razana ta fara kame-kame. Dr. Rukayya ta nuna Umma da hannu tana faɗin, "Wannan ce mahaifiyar Zara, ku gaisa ko?" Ƙasa-ƙasa Aisha ke kallon Umma, a ranta tana kitsa abubuwa da dama, ganin hakan ya saka Umma fara gaishe ta. A ɗan daƙile ta amsa ta mai da kallon ta ga Ishaq da ke riƙe da hannun Zara har lokacin. Ɗan gajeren smile ta saki tana faɗin, "Romeo, baban soyayya, baka gan mu ba ne?" Sai a lokacin ya ɗago idon shi cikin na Dr. Rukayya wacce ta ɗan sha kunu tana hararar shi. Ya gane zancen, nan haka ya miƙe a hankali sai da ya gaida Aisha ya koma ga Momi. Riƙe hannun ta yi a hankali ya ja ta zuwa gaban gadon da Zara take kwance. Ya kamo hannayen Zara ya damƙa cikin na Momi yana kallon ta yayi kala tausayi. "Momi, ga amanar Zara na baki, ke kaɗai na lamunce ma kular mun da ita. Hatta ƙuda bana buƙatar ya sauka akan ta, Momi.
An kyakkyawar albishir, Zara ta farka ba tare da wata matsala a tattare da ita ba. Wannan kuma hukunci ne daga Allah, but I am feel happy, mommy. Ya ƙarasa yana bayyana murmushi. Kowa a wajen yana farin ciki in ka ɗauke Dr. Aisha da ke jin kamar ana mata ruwan barkono. Tunanin alƙawarin da ta ɗaukar ma'ani take yi a daren jiya. Me kenan, Zara ta samu lafiya? Kenan hakan yana nufin ashe ba ta da rabo a jikin Ishaq kenan? Ina sam, ta furta a ranta. Dole ne ma ko ta wani hali Anisa ta mallaki Ishaq, za ta aikata ko ma menene a game da hakan, amma ta yaya? Tambayar da ta fi tsaya mata a rai kenan. Gwaggwa Rabi, sunan da ya faɗo a ranta kenan. Kakar Ishaq ta ɓangaren uba, tabbas ita ce kawai za ta saka Ishaq auren Anisa ko da shi da mahaifin shi ba sa so. Murmushi ta saki lokaci guda ta fice daga ɗakin da mugun sauri. Dukkan su bin bayan ta suka yi da kallo har ta fice daga ɗakin asirance. Umma ta sauke ajiyar zuciya, ita dai haka kawai sai take jin ta kasa samun nutsuwa da Dr. Aisha, amma kuma babu wanda ta nuna ma hakan. Ishaq kan bai bar hospital ɗin ba sai wajen 11 p.m. Shi ma da kyar Umma ta lallaɓa shi, amma da fir ya kafe shi zai yi jinyar Little Zaran shi, kamar yadda ya lankaya mata suna. Kwanan Zara 10 a asibiti, ya zuwa wannan lokacin ta warke tangarau, sai wata muguwar shaƙuwa da ta shiga tsakaninta da Ishaq. Har take jin ba daɗi idan ya wuce time ɗin zuwan shi ba tare da ya zo ba. To abin ba abin mamaki ba ne ga duk wanda ya san waye Ishaq da kuma irin son da yake ma Zara. Dukkan abin da Zara take buƙata, Ishaq yakan tanadar mata, kai har ma wanda bata buƙata ba. Ita dai Umma har kunya yadda Ishaq yake take ji, amma shi kam ko a jikinsa. Dr. Aisha ma bata sarara ko sarewa akan ƙudurinta ba. Matsala ɗaya da ta samu shine Gwaggo Rabi ba ta ƙasa, ta tafi umara. Hakan ba ƙaramin dagula lissafin Aisha ya ba, sai dai ta yi alƙawari da alwashin kam ta sha su na haɗa auren Anisa da Ishaq. Da yake makira ce, duk ƙwarewarka wajen bin diddigin abin da ke ƙunshe a ranta ba za ka taɓa ganewa ba. Don a zahiri kam tana nuna tsantsar ƙaunar Zara, abin da kenan yake ƙara mata kima a cikin idanun Ishaq da Dr. Aisha, kai har ma da su Umma in ka ɗauke Aunty Lubna da ke kallon ta kar. Ranar Asabar, wanda ya yi daidai da zamowa sati 2 cif da kwanciyar Zara a asibiti, Dr. Rukayya da kanta ta ba su sallama, don dai amarya Zara ta warware tas, baka ce ta taɓa samun wata matsala a tattare da ita ba. Dama ta ƙosa a ba su sallama don jinta take kamar a prison. Musamman da su Ummi Lola suka zo gaishe ta suke ba ta labarin gulmarta da Lami take yi, wai an ce ta haukace. Kai ranar Zara ta danna malamalan zagi, ta kuma ba Ummi Lola sallamin cewa ta yi ma Lami brush da kashin kaji kafin a sallamo ta. Ummi Lola ta amsa da to. Da yake lokacin ɗakin ba kowa, sun je sallah, suka bar Ummi Lolo ganin za ta taya Zara zama. Ranar da za su dawo gida, Ishaq ji yake kamar yayi kuka don ba ƙaramin shaƙuwa yayi da Zara ba. Mommy ya samu idanun nan sun canza kala, tana nan kawai za ka fahimci damuwar shi. Kallon shi take cikin kulawa yadda ya langwaɓe kai. A hankali ta riƙe hannun shi ta ce, "Akwai damuwa ne, Ishaq?" Ta yi tambayar bayan ta tattara dukkan hankalinta gare shi. Sauke numfashi yayi yana shafa sumar kanshi a hankali. Sai da ya ɗan samu nutsuwa ya ce, "Mommy, shikenan yanzu idan Zara ta koma gida sai yaushe?" Kafe shi da idanu ta yi kafin ta ce, "Sai ran da mahaifanta suka neme mu mana." Da sauri ya kalle ta, sai kuma ya koma kalar tausayi da faɗin, "Haba mom, please, ki saka baki kawai a wuce da ita ɗakinta." Baki sake Dr. Rukayya ta yi kallon shi tana faɗin, "I me ko zai hana a yi hakan, tunda ni ce kakar mashirmanta ba?" Rike hannunta yayi yana roƙon ta, "Please mom, bana so yarinyar nan tana nisa da ni, please." Ya ƙarasa maganar kamar zai saka mata kuka. Yunƙurawa ta yi da nufin tashi, "Kaga, sake min hannu, ni san ba a haka da ni. Ka yi haƙuri, idan ta ƙara samun ƙarfin jikinta da kansu za su neme mu. Ai suna da hankali, ba yara ba ne." Tana gama faɗin haka ta yi gaba abinta ba tare da ta ko sake waiwayar inda yake ba. Kifa kan shi yayi akan ƙaramin teburin ofis ɗin, Allah ne kawai ya san me yake ji dangane da Zaran shi. Ita ko Zara murna har da tsalle a ranta, tana kisma sai ta ci uwar DJ. Tabbas don ita bata barin ko ta kwana. Har suka gama shirin su tsaf bata ga gilmawa Ishaq ba, sai kuma duk ta ji babu daɗi. Ta kasa daurewa ta kama wani Dr. Rukayya da ke yi ma Umma bayanin wasu magunguna. Jiyowa Dr. Rukayya ta yi ganin Zara ta saki murmushi ta ce, "Ya dai ta Zara?" Zara ta kasa daurewa, idanunta sun yi kwalkwal da hawaye, ta ce, "Mommy, ina yake?"
Dr. Rukayya ta kalle ta da rashin fahimta ta cewa kenan? Zara ta amsa, "Wannan ɗan gayin nan mana wanda yake bani chocolate da ice cream, baki san shi ba?" Sai tambayar tana kallon ta. Dariya dakta ta yi ta ce, "Sunan shi Yaya Ishaq, kin ji? Haka zaki ce. Kin ji?" Gyaɗa kai ta yi alamar gamsuwa, sai kuma ta sake maimaita question ɗinta. "To yana ina?" Dr. Rukayya ta ce, "Ki haƙuri, zai zo, kin ji ko?" Gyaɗa kai ta yi kawai ta koma ta zauna jiki ba ƙwari sam. Har suka isa bakin mota Ishaq bai zo ba. Dr. Rukayya ta kira namba ɗin shi, da sanyin jiki ya ɗaga calling ɗin ta ce, "To ka fito, za su wuce." To kawai ya iya furtawa, sai kuma ya ji wani ƙwarin gwiwa ya ziyarce shi. Miƙewa ya yi sai da ya rufe mata ofis ɗin ya nufo harabar asibitin. A koridon da zai sada shi da farfajiyar asibitin ya ci karo da Anisa, wadda ta tsuke cikin riga da skirt na wancan material. A saman su ta ɗaura siririn gyale kalar flowers ɗin kayan, fuskar nan with full make-up. Baya ga ƙaton sunglass da ya mamaye rabin fuskar tata. Tun daga nesa ƙamshin turarenta ya gama baɗe hancin Ishaq. Kallo ɗaya mata ya sake tsuke fuska ta tako tamkar ta rawa ɗaya da take kaɗa jiki. Gilashin fuskarta ta cire ta kafe Ishaq da shu'umin idanunta da take wane maza da su. Ganin ya sake haɗa rai ya saka ta sakin ƙaramin smile tare da tare hanyar da yake ƙoƙarin ratsewa ya wuce. Karyar da wuya ta yi cikin salonta na matan da suka kwankwaɗi karatun Yahudu ta ce, "Haba ya Ishaq, don Allah yanzu da gaske sai ka wuce ni ba ko gaisuwa?" Yadda ta yi magana a shagwaɓe ne ya saka shi kallonta. Sarƙa idanunta ta yi cikin nashi kafin ta ce, "Wai to meye ne laifi ne? Kawai dan na ce ina son ka? Haba Ishaq, wallahi ina ji kamar ba zan iya rayuwa ba idan na rasa ka." Ta yi shiru don tuni muryarta ta fara rawa. Ganin bai tanka ba ya tsare ta da gold eyes ɗin shi ya ƙara sakar mata da jijiyoyin jiki. Ji take kamar ta kama shi da ƙarfin tsiya ta yi hugging nashi. Duk idan ta kalle shi takan yi imagining yadda za ta yi luf a faffaɗan ƙirjin shi. Ishaq ta kira shi daidai lokacin da ta rungume hannayenta akan ƙirjinta. Kallon da ya bata ne ya saka ta haɗiye miyan bata shirya ba. Idanun ta suka kawo ruwa, cikin taushin murya ta ce, "Don Allah na roƙe ka. Ka tsakura min ko da ƙanƙanin gurbi ne a cikin zuciyarka. Na san ka san menene so. Babu buƙatar sai na fayyace maka me nake ji dangane da kai. Son ka a zuciyata na tabbata jaraba ne don na kasa samun matsayi daga gare ka." Ji yayi ta bashi tausayi, amma da ya tuna Zara sai ya ji sam ba ma zai fara kwatanta sonta da na wata ƴa mace ba. Ya runtse idanu lokacin da yake tunano kalaman late Zaran shi. Ya isa ka sani Zara taka ce kai kaɗai, ina son kai ma ka ajiye a ranka cewar kai kaɗai ne na azawa. Don bana jin zan iya sharing ɗinka da kowace mace, ina tsananin kishin ka yayana. Sauke ajiyar zuciya ya ɗora da faɗin, "Ki yi haƙuri Anisa. Na tabbatar kina da masoya da yawa. Ki ba mu wani dama cikin su, ni a matsayin ƙanwata na ɗauke ki." Kallon shi take ƙasa-ƙasa a cikin zuciyarta tana ayyana Ishaq a matsayin mutum mara tausayi da kuma sanin darajar soyayya. Sam ta yi aune ba ta hango shi ya wuce abin shi. Bin bayan shi ta yi da kallo, lokaci guda ta jingina da bango don jirin da take ji yana barazanar kayar da ita. Juyawa ta da sauri ta nufi ofis ɗin Aisha wadda take zaune tana duba patient. Cikin shagwaɓa da sangarta Anisa ta faɗa ofis ɗin ba tare da tunani ko ɗaukar izini ba. Bata damu da ganin mara lafiyar da Aisha ke dubawa ba, ta faɗa kan cinyar ta gami da sakin kuka mai tsuma rai. Har ga Allah tana ma Ishaq so mai zafin gaske. A daburce Aisha ta gama duba mara lafiyar da ba da izinin kada wanda ya kuma shigowa, tana da uzuri. Rungume Anisa ta yi tana ɗan bubbuga bayanta, a hankali ta ce, "Me yake faruwa ne, baby?" Ani cikin murya kuka take magana, "Haba mom, sai yaushe ne zaki tabbatar ma duniya cewa Ishaq nawa ne? Sai yaushe ne zaki nuna ma duniya cewa da ni Ishaq ya fi dacewa? Yaushe ne sunan shi namijin ƙwaila zai disashe ya zama mallaki na? Please mom, ina jin kamar lokacin mutuwata ne ya zo muddin na rasa Ishaq. Bana zaton sake farin ciki a rayuwata. Ma damar bana tare da Ishaq, mom, please help." Kuka ya ci ƙarfinta, ta kifa kanta akan teburin ofis ɗin tana tsiyar da hawaye sosai. Dr. Aisha ta miƙe ta soma zagaye ofis ɗin cike da tashin hankali. Sakawa take tana warwarewa. Dole ne ta cika ma Ani burinta ko da shi ne abu na ƙarshe da za ta aikata a duniya. Kai ko da duk abin da ta mallaka zai ƙare, sai ta nuna wa Dr. Rukayya ƙarshen ta, don ta san inda Rukayya ta amince da auren Ishaq da Ani to da bai isa ya bijire ba. Komawa ta yi ta zauna a hankali gami da dafa kan ɗiyar tata.
Da rarrashi. Zara kam har ta shiga mota tana waiwaye ta inda Ishaq zai ɓullo. Can ta hango shi yana doso motar da suke, da sauran ta ɓalle murfin ta fita kai tsaye rungume shi ta yi, tsayinta bai ko kai a ƙirjin Ishaq ba. Cikin dariya take faɗin, shine ka je ka ɓoye ko? Da mun yi tafiyar ba za ka sake gani na ba. Ta faɗa tana sakar mashi murmushi. Kama hannayenta ya yi ya saita tsawon shi da nata ta hanyar durƙusawa ya ce, kalle ni Zara. Ƙura mashi idanu ta yi ba ta ko ƙiftawa. Ya sauke numfashi a hankali ya ce, I love you, I love you with all my heart, Zara. I cannot live without you, Zara. Zara ta kwashe da dariya da faɗin, kai ni fa ban iya turanci ba. Mu dai anti ɗinmu tana mana karatun rida ne kawai. Bari ma ka ji. A father and his son. Bata ƙarasa ba Ishaq ya sake matse hannayenta ya ce, Zara, ki yi min alƙawari za ki rayu da ni rayuwa har abada, za ki kasance a ɓarin dama na a duk matsayin da na kasance, ba za ki guje ni ba. Zara ƙwalalo idanuwa ta yi sai kuma ta maƙe kafaɗa ta ce, amma in ka yarda za ka dinga goya ni yadda umma na take min da bani da lafiya. Ta faɗa haɗi da tafa hannayenta da kuma birkice su ta haɗa gaban hannun da bayan yadda yara suke yi idan abu ya ƙayatar da su. Ishaq dariya ta bashi ya lakaci hancin da faɗin, zan goya ki a bayana Zara, zan maki dukkan abin da kike buƙata dangane da ni, zan maki ko da wanka ne da wanki. Bai ƙarasa ba Zara ta katse shi ta hanyar cewa, kuma za mu dinga hawa bene in ka yarda. Ya gyaɗa kai, har da ma kwamfutar wasa zan siya maki. Ya dai lura a kan Zara babu komai sai tulin ƙuruciya. Tsalle ta yi ta ɗare bayan shi, daidai lokacin ne Ani da Dr. Aisha suka ƙaraso wajen. Wani kallo Anisa ta watsa ma Zara mai cike da zallar kishi da tsana. Ji take kamar ta makure Zara don takaici. Kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar da ainihin abin da ke zuciyarta. Ita dai Umma ganin abin da Zara ta yi yasa ta juya kai da sauri don kunya ce ta rufe ta. Dr. Rukayya kam dariya sosai take, musamman ganin da ta yi ɗan nata ya shiga nishaɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Hango Dr. Aisha da ta yi ne ya saka ta tsagaita dariya ta ƙarasa wajenta da sauri. Kama hannun Anisa ta yi wadda ke kau da kai cikin ɗaure fuska. Duk da sanin da Dr. Rukayya ta yi cewar tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, bai hana ta sake tambayar Anisa damuwarta ba. Ani kam ganin take Dr. Rukayya ta ma raina mata hankali, don haka sai ta kau da kai gefe, amma har lokacin tana jin zafin yadda Zara ta wani ɗane bayan Ishaq, sai take ganin kamar da gayyar Zara ta aikata haka. Ita dai Zara ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Dr. Aisha da dabara ta take yatsun kafar Ani da tare da hararta ƙasa-ƙasa. Daga bisani ta saki dariyar da bata kai ciki ba tana kallon Dr. Rukayya. Mommy, ki bar Anisa da rikici, wai tana fushi ne na hana ta zuwa Abuja, na ce ta yi haƙuri sai nan gaba. Ta yi maganar tana sake kyafta ma Anisa ido. Anisa kam gefe ta harara gami da ƙwace hannunta cikin na Dr. Rukayya ta yi gaba abinta. Za ta iya ɓarkewa da kuka muddin za ta ci gaba da kallon salon da Ishaq yake yi da Zara a gaban idanunta. A zuciya ta gifta Ishaq wanda bai ma san tana yi ba, hankalin shi na kan Zara da ke zuba mashi surutu. Dr. Rukayya kan bayan Ani ta bi da kallo sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Dr. Aisha da idonta ya sauya kala don tausayin tilon ɗiyarta da Allah ya jarrabce ta da son masu wani. Sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta sakala hannunta cikin na Rukayya ta ce, ba zan sake maimaita kalmar roƙona akan cewar Ishaq ya auri Anisa a gare ki ba, amma zan yi kuka mai yawa da kuma rataya alhakin hakan akan ki duk ranar da aka ce yau gashi wata lalura ta kama Anisa akan son Ishaq. Zan kuma ɗora alhakin rasa Anisa akan ki matuƙar ta rasa ranta dalilin Ishaq. Ta sharce hawayen da yake fita idanunta ta ɗora da faɗin, na tabbata duk nagartar ɗan adam yana da makusa. Taki makusa ita ce babu abin da kike fifitawa fiye da kanki. Kina son kanki da yawa, kin kasa nuna ma cewar Anisa ɗiya ce a wajenki. Farin cikin Ishaq ya fi rayuwar Anisa muhimmanci a gare ki. Ta ɗan tsagaita kafin ta ɗora da faɗin, ki taimake ni ki tallafi rayuwar tilon ɗiyata Anisa. Bana burin rasa ta kamar yadda na rasa ƴan uwanta, kin san komai Rukayya. Tausayin da ya cika zuciyar Dr. Rukayya ta sake maƙale hannunta a cikin na Aisha ta ce, tursasa Ishaq ya auri Anisa ba shine zai kawo maslaha a cikin lamarin ba. Anisa ta samu kwanciyar hankali a gidan aurenta shine abu mafi girma da ya kamata ki tunkara. Bana zato ko tunanin idan na matsa Ishaq ya auri Anisa ta hakan ne kawai zai kwantar da hankalinta. Jaya hannunta Aisha ta yi tana faɗin, ki zauna ki yi tunani, ya za ki ji da a ce iyayen Zara sun hana Ishaq aurenta.
Wani ƙunci zaki ji a cikin zuciyarki? Ki kwatanta hakan akan kaina. Na tabbata zaki gane me nake nufi. Tana kaiwa nan ta yi gaba abinta ba tare da ta sake ko da waiwayar inda Dr. Rukayya take ba. Mota ta shiga inda Anisa take zaune ta kifa kai tsakanin cinyoyinta tana guncin kuka. Zafi sosai zuciyarta ke mata. Wataƙila damar da ta ƙarshe za ta yi amfani da ita akan Zara, irin dai damar da ta yi amfani da ita akan late Zara. Ta sauke ajiyar zuciya jin an dafa bayanta, ko bata waigo ba ta san ko wace ce. Ɗago jajayen idanunta ta yi ta ɗora akan fuskar mahaifiyarta ta ce, "Dole zan maimaita abin da na aikata a baya, Mommy. Duk da alƙawarin da na akan na tuba, ba zan sake ba, amma ki sani ba zan yarda in gama ni ƙawarta ta kwashe gari ba. Na so Ishaq tun kafin in san menene so, me zai sa in sake rasa shi a karo na biyu? Ba na zaton ko tsammanin zan iya hakan, Mom, I cannot," ta faɗa har lokacin idanunta ba su bar zubar hawaye ba. "Ba za mu sake maimaita kuskuren mu ba, Anisa," cewar Dr. Aisha, "amma ki sani dama ta ta ƙarshe da ita ne kawai zan yi amfani." Gyaɗa kai Ani ta yi lokaci guda ta bi motar su Zara da ta gifta su da idanuwa. A hankali ta saki gajeren murmushin da ya fito tare da guntun hawaye, ita kaɗai ta san abin da ta ƙudurta a cikin zuciyarta.